Mukan yi sare mu haɗe. To yau dai mun taro thuluthi na Ƙur'ani, kuma a raba Ƙur'ani gida uku uku. To yau mun yi saran da in Allah da mun kammala shi mun yi thuluthi. To saboda haka yau mun shigo suratul Ankabuti. Ankabuti sunan halitta ne daga halittun Allah, kaman abin da ya shafi gizo-gizo. To kaga gashi yana da sura ko? Suratul Ankabuti, suratul Namli, suratul Nahali, suratul kaza da sauransu. To ga yau an zo wajen suratul Ankabuti, wanda yake nufin gizo-gizo. Me yasa ake faɗa sunanta? Saboda a cikinta akwai muhimmin batu da falsafa da ake so a fitar da al'amarin shi gizo-gizo da cika alƙawarinsa da tawakkali irin nasa, bai dogara da kowa. Kaga dukkan gidanka in ya zo yi yayi nasa, don kan ma kai masa gori. Ka gani ko? Dukkan gidanka in ya zo. To saboda haka akwai abin da ake so na dogaro da kai, mutum ya dogara da kansa. To shi yasa aka ɗauko falsafarsa aka kawo, kuma duk da raunin wannan gidan nasa, amma da ya san cewa eh, ba a isa a yi gori ba. Duk gidanka ya kace ga gidan gizo-gizo nan, a gani ko? To saboda haka wannan shine daga cikin falsafofi, akwai da yawan gaske a ciki da ake so a fitar. To an kira ta da wannan suna saboda wannan magana. Kuma aka ce mana ita surar an ce Makkiya ce, a gani ko? Kamar yadda aka saba ana kawo mana cewa suratul Ankabuti ta kasance sura ce abin nan Makkiya a wani ƙauli da yake akwai ƙila wa ƙala a cikin magana, a gani ko? To sai aka ce mana wani ƙaulin kuma sai suka ce ai daga Ikrima kenan da Atsa wal da Kalbi da Malam Kalbi, suka ce Makkiya ce. Wa madaniya kuma fi ahadal qawlaini, wani ƙaulin kuma aka ce madaniya ce a wata maganganu guda biyu daga wa? Daga Ibn Abbas wa Qatada da Qatada. Wa Makkiya, sai suka ce kuma Makkiya ce illa ashara ayatin, in ka cire aya 10 a cikinta gaba ɗaya Makkiya ce. Min awwaliha, daga farko, fa innaha madaniya. To ita wannan na farko farkon madaniya ne. Daga wa? An Hasani. Wa fi adil qawlaini, a ɗaya daga cikin wasu maganganu guda biyu kuma aka ce shi ma daga Ibn Abbas, wa huwa an Yahaya bin Salam, daga Yahaya dan Salam, ya ce adadin ayata 69 aya, 90 abin da ya shafi a 69 ce ayata, bil ijma, a haɗin kan malamai gaba ɗaya. Iktilafu ha thalathu ayatin, inda aka saba a ayoyi guda uku ne, a gani ko? Nas alif lam mim a Kufi, a abin nan, wa taqta'una sabil Hijazi suma, ka gani ko? Mukhlisina lahu din Basari, Shami ya kawo. Duk inda aka sami iktilafi na aya, su sukan tsaya aya a wajen wasu saura ko ba sai. Falalatta kamar yadda muka saba daga Ubayy bin Ka'ab, daga manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, manzon Allah ya ce man qara'a suratul Ankabuti, duk wanda ya karanta suratul Ankabut, kana lahu min al-ajri ashara hasanatin, Allah zai bashi hasana 10, wanda aka ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. An lura? To kenan ita karanta Ankabuta hasana ce? Na'am. To saboda haka za a baka hasana 10, ko kuma ita wannan din ita ce hasana 10. To 10 so 10 nawa kenan? 100. A gani? In ka karanta ta hasana 10 ce, to da hasana ɗaya kuma Allah zai linka ma ita goma, ka kana da hasana 100 kenan. A gani ko? To shine kana lahu min al-ajri ashara hasanatin ba bi adadi kullil mu'minina wal mu'minati, adadin yawan muminai muwaluna li Ali amirul mu'minina ba'ada wafatir rasul aw shahadatir rasul sallallahu alaihi wasallam, wal munafiqina, da adadin munafikan da ba su ba Ali ba, da kahirai da munafikai, adadin kawai mutanen duniya daga Adam zuwa hura ƙaho. In ka karanta wannan sura za a baka adadin su a yawa na hasana kuma so 10. Kai, wannan sura tana da falalar gaske, ka gani ko? Warawa Abu Basir, Abu Basir shi ma ya rawaito an Abi Abdullah alaihi salam, wato Imamu Jafar, amince Allah ya tabbata a gare ke cewa man qara suratul Ankabut wa Rum, duk wanda ya karanta suratul Ankabut da Rum, suratul Rum, Fi shahar Ramadana, a watan Ramadana, lailatul thalatha wa 20, daren 23, fa huwa wallahi, inji Imamu Jafar, ya ce na rantse da Allah shi wannan mutumin, ya Aba Muhammad, ya kai Aba Muhammad, wanda Imamu Jafar ne yake gaya kenan, min ahlil janna, na rantse maka da Allah dan aljanna ne. La ilaha illallah. Jama'a, Allahumma salli ala Muhammad wa alama. Duk wanda ya karanta Ankabuta da Rum a 23 a watan Ramadana, Imam ya ce na rantse da Allah shi dan aljanna ne. Ka gani ko? To kaga in kana so ka shiga takara ka gane kai dan aljanna ne ko ba dan aljanna ba ne, sai ka tara watan Ramadana in ya zo 23 daidai, in dai ka ji ka iya karantawa to kai dan aljanna ne. Idan wani abu ya girma kuma baka iya karanta ba, sai a shiga ne, ya shiga takara. Lura wannan karan dai kuma ruwa ta sha. Eh, Allah ya kai mu baɗi kuma. To Allah ta'ala kai mana takadiri na alhairi, ya daraja annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Bayan haka ya ce la astathni fihi abadan, kuma wallahi ba zan kafara ba. Inji Imamu Jafar, ba zan kafara ba, na rantse da Allah duk wanda ya karanta ta 23 ga watan Ramadan, na rantse da Allah dan aljanna ne, ba zan kafara ba. Inji Imamu Jafar Sadiq. Ba wannan ba magana ce ba da kamar annabi ne ya faɗa, ba bambanci. Sai me kuma? Wala akhafu an yaktuba Allahu alayya fi yamini ithman, kuma ba na shayin Allah zai rubuta mun zunubi akan rantsuwar da ne. Jama'a, ku kalli wannan maganar da kyau. Na rantse da Allah dan aljanna ne, kuma ba zan kafara ba, kuma ba na shayin Allah ya rubuta min zunubi dan na ce wanda ya karanta suratul Ankabut da Rumu dan aljanna ne, ne rantsuwa. Ya ake ka tabbatar haka? Allah ya ga dama. Kai, Allah ta'ala ka dafa mana abin annabi da iyalan gidansa. Wa inna lihataini surataini, Imam Ja'far ya ci gaba da cewa na rantse maka da Allah tabbas wannan surori guda biyu, ka gani ko, a laha makana, suna da wani matsayi na musamman min Allah, a wajen Allah. Shine wa inna lihataini surataini makana min Allah. Wannan surori guda biyu suna da matsayi na musamman a wajen Allah, shi kaɗai ya barwa kansa. Ka gani ko? To kaga ashe ya kamata ya zama tana cewa muna ba da muhimmanci akan abin da ya shafi wayannan abubuwa da ake kawo mana. Zaka ji a cikin Qur'ani gaba ɗaya babu na yawa ko nagge daɗi 10 ne shi ko? To shi har ya fi ma daɗi 10, ana sha da saniya nagge daɗi 10. To shi Qur'ani har ya wuce ma daɗi 10, a gani ko? Illa sai iya abin da gaji daɗi ne malala gashin komai da komai. A gani? To shi ne zai yake cewa tafsirin suratul Ankabut shi kuma Allah ya fara mana da ramzi wanda ya saba da inkiya, daga shi sai annabi, sai ayan annabi. Alif lam mim, abbreviation ne wanda Allah ne da annabi suka san fassara. Ka san ana cewa wallahu a'lamu bi muradihi bi zalika, to mu je ba wanda ya san fassara nan gun, sai su ce wai kowa da kowa. A ba kowa da kowa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san fassarar ta. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Kaji mama annabin ba hadda murtada. Kaga nan alimul ghaibi din ta hada mana kamar la ila ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, a kalmar shahada a shiga shigan musulunci, ai kaga a dunkule suke. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kaga na ɗaya kenan. Sai aka ce sallah, sai aka ce azumi, sai aka ce zakka, sai aka ce hajji. Amma biyun nan two in one ne. Saboda haka a wannan gumma alimul gaibi, alimul gaibin nan annabi ne, Allah ne. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, kuma baya itla'antar da kowa bisa gaibinsa, illa man irtada min rasulin, sai wanda aka zaba ya ce ali minni wa ana minhu. To murtaza ɗin nan shi ma alimul gaibi ne, in ji Allah. To kaga ashe akwai magana, ana magana alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Anan fa Allah ya haɗe da shi da annabi duk ɗaya ne. Ina masu cewa araba, to sai ku dage kuwa nan gun. Manirtaza min rasulin, wanda ya zabo, ba wai daga manzanni ba, a'a. Wasu na fassara wai illa manirtaza, sai wanda ya yarda da shi min rasulin, daga annabawa, shine wa Muhammadu Rasulullah. To ai ma kun ce bai san gaibi ba ko? Ai wasu na cewa duk wanda ya ce annabi Muhammad ya san gaibi ƙarya yake. To gashi nan Allah ya faɗa, ba wai annabi ba, alima ya sani. To me yasa muka kawo wannan magana?
Ramzin Allah da annabi ne. To Ali ya san fassarar wannan alif lam mim din. Haka ne ko? Haka nan Imamu Hassan, haka Sayyida Zahra, haka nan Imamu Hussein, har zuwa sahib al-asar ba zama sun san fassarar kurman baki na yamma na kala da na gabar da kala da na kudu da kala da na ƙasa da kala da na sama da kala, duk sun san fassarar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To yanzu Allah da annabi su suka san me ake ne. Shine ma mai tafsiri ya ce ramzun, wannan inkiya ce bainallahi wa rasulihi, tsakanin Allah da annabi, su kawai suka san wannan abu. Karatun kurma ne kawai su suka san me suke nufi da wannan gurin Allah da annabi. Sai ya ce ahasiban nasu hal zannan nasu an yutraku, mutane suna tsammanin zai yiwu mu ba su haka kawai, sai mu ba su an ya ƙulu amanna, alhalin sun ce sun yi imani, sai mu ba su wa hum la nuna, ba za mu gwada ba mu gane waye imanin da gaske. Yanzu misali kawai daga kowa ya ce labbaika ya El-Zakzaky, shikenan ya ce yau daulau, ba za a gwada a gane su waye munafukai, su waye yan neman mulki, su waye masu neman Allah sak, su waye masu son mukami, su waye masu a ce su ne manya, su waye su waye su waye, duk Allah ya tace iya nasan kawai yake so ya gani. To saboda haka za a yi gumurzu, a buga, a kada. Akwai wani bawan Allah wata rana da aka yi wani abu a wani guri, wani dandazo ne na yan uwa. To gurin bigiran an cika shi da irin yan leƙen asiri na azzaluman mahukunta. To sai ya zama suke ta makirci da mahangurɓa a guraren daban-daban. Sai ya miƙe a filin ya ce na gode wa Allah da wannan addinin ba zai tabbata ba, nan sai ya zama gulbin jini. Wani bigire ne ya ce na gode wa Allah da addinin Allah ba zai tabbata ba, nan gun sai ya zama gulbin jini. Ya ce kai wallahi na rantse muku da Allah wannan addinin ba zai tabbata ba sai kowa ya ebe kayansa ma ya ɗauka ma kawai dai wannan dai shi kenan daɗa. An kai shekara 20 da ba na manta shekarar da aka haifa Hakima ne wannan ba Allah yake wannan magana. Hakima gidan Sheikh Muhammad Mahmud Turu, Allah ya kara masa lafiya, ka je ka bincika yanzu shekara ta nawa. Wannan shekarar ne wannan bawan Allah ya tsaye ya ce ya rantse ya gode ya Allah da addini ba zai tabbata ba sai an yi kirɓe. Na ɗaya ya gode ya Allah da addini ba zai tabbata ba sai an ɗeba tsammani, mumunan ma na ƙwarai sai sun ɗeba tsammani addinin ba zai yiwu ba, shi kuma sannan Allah sai ya zo ya abin da zai, saboda ya gwada ba ku ba ne da aikin ku din da kuke kumfa wuya da ɗagau, ai wallahi ai kaza ai mu ne kaza, sai an gama komai kun ce kai ashe ma ba yiwuwa zai ba, shi kuma sai ya al'amarinsa. Kila ma sannan wani ya daɗe da ko Sudan ko Kamaru ya koma ma shi ya gyara takardu kila. Ya ce ai dole ta kwanci kai ashe zai yiwu, ai mun ɗauka ba zai taɓa yiwuwa ba. A ce ayya ai dama Allah ne mai ai ba mu ba ne, dama ce ai ya ban mu ne, wai an ce ba a ƙwace yaro galma ko ya yake yi, ce gaba yake da ake da ita ko ya ake wa garawa yake kawai mai garma ya mai. To saboda haka in ga yaro ya kuma garma ba shi kawai ya shiga gona ya fara aiki, in yana miƙiya ya hamma ya zo ya ce kai in ka ji ma tana yana ce zai wallahi ma ya manta ma inda ya makale ta, kuma tana nan a garmarta. To saboda haka a zuban nasu an yi taraku mutane suna amma na haka kawai sai ka je kai jarumi ne sai kuma Allah ya baka. Wa hum la nuna ba za a fitine su ba. Fitina fa jama'a ku duba fa, bayan jarabawa irin ta a zo wancan ma kaga ƙaramin yaƙi manzo Allah yake kiransa, amma ka san fitina ita ce abin da zai faru a cikin gida. Fitina na cikin gida a dame ka kowa, wancan ya tsakura, wancan ya zaga. Tambayi su malam Turu ka sha labari. Allah sarki, wata baiwa Allah da aka yi wani nisfi sha'aban ko shine na ƙarshe daidai ƙofar Husainiya, in an tuna wata mata ta tsaya tana zuzzura malam Turu zagi, sai tsaya karkata kunnensa, zagi take na fita arziki. Ya shiru kamar kai ka ce baba sace take zagin sa, kuma wani sista ya shiru sai da ta gama zagin ya ce kin gama, to mun gode, za mu yi wani har ya dan zabar ya ce ya haka ka zo mu tafi. An lura? To yanzu kaga wannan matar da ta yi wannan ko in ce yarinya shekara ta 3 yau da mutuwa, kuma ba shahada ba. To lokacin da aka ce mun tara su na ce Allah ka yafe mata dan darajar malam Turi, saboda na san shi haka yake. Ana cewa ta mutu na ce Allah ka yafe mata dan darajar malam Turi. Ka san Wasu shaidanu ne suka ce mata wai Malam Turi maƙiyin Malam Zakzaki ne, kotun gwila yake wa Malam Zakzaki. Ita nan a matsayin tana bin Malam Zakzaki kariya ne ta zo take zagin sa. To kaga in haka ne ta yi ibada da ikilasi, in ko bisa ganganci ne to wannan ne za ta je ta taras. Amma idan tana yi ne dan an ce maƙiyin ma duk irin masu zagin sa Malam Yakubu ɗin nan, wasu shaidanu ne suka ce masa ai maƙiyin Malam Zakzaki ne, ai kaza kaza, ai kaza ma da kaza ne. To duk me a wannan dandamalin yana da ladan ibada, saboda shi tunaninsa ai sai ɗin yake kariya. An lura? Amma idan ya zama da ganganci ne ko irin yan uwan iyayen gidansa su da yake su sun san me yasa me suka kunnu, to wannan kuma kaga su za su je su girbi abinsu, ka gani ko? Su ci tuwonsu ba ƙuda na lahira. Ka gani ko? To daɗa, to kaga irin wannan shine fitina. Malam Ture yake cewa babu jarrabawa ga mumini mafi tsauri a jarrabe shi da ɗan uwansa mumini ya fitine shi ya rinƙa masa hasada. Malam Ture ya ce a mumini ba jarrabawa mafi girma a gun mumini, ɗan uwanka mumini ne ba shakka, amma caccaka ka yake, tsatsagar ka yake, cin mutuncin ka yake, ce saboda Allah zai ga ya za ka yi. To wannan kalmar da nace Allah ka yafe mata dan Malam Turi, haka nan Malam Turi yake. Wannan ita ce zuciya ta Malam Turi. In ka ji mai zagi Malam Turi ce ne kana nema masa afuwa wajen Allah Maɗaukakin sarki, haka nan Malam Turin yake. Amma in ka tura wani abu saɓanin wannan kuma to daɗa yanzu ba ƙarƙashin, to balle kuma kai in ya zaga, shi ma an zaga balle kai a zuwa ju an zage kai. Ka gani ko? To daɗa irin waɗannan abubuwa shine to fitina ba wai iya na jahiliya ba, hatta na cikin gida ta ma fa tsauri kunjiyan da bayin Allah suke faɗa ko. To saboda haka waccan baiwa Allah da ta dinga zura Malam Tura zagi, an ce mana lalle tana lahira. To kuma yanzu ma muna kai aika sako, Allah ta'ala ya rangwanta mata, ya mata afuwa don girman Malam Tura, dan haƙurinsa Allah ya mata afuwa. To daɗa, to sai ke ce mana abin nan imtihanan lahum li yadhharu mada imanihim. Allah ta'ala sha'aninsa shine ba zai ban mumini ba biduni imtihanin lahum, ba tare da yayi jarraba ba ya gwada. Dan me? Li yuzhira mada imanihim, dan ya gwada ƙarshen imaninsu, ya ga matsayi. In ana fafata za ka ji an ce wannan ya ce shi iya nan ne, ko wannan ya ce shi imaninsa daga nan ya ƙare. An ce gab da ƙofar gidan sai ɗin an yi kira wasu aka ce ku to ku yo gaba, ya ce ni nan in shahada ma zan nan zan yi ta, imani na daga nan ya ƙare kat. An lura lokacin da ake Abuja su dogala, akwai wani daga cikin masu rawani da wasu matasa suke ɗuɗɗura, ya fi kowa ma zazzaƙiya. Wata rana aka yi wata mahan gurɓa aka ce a fito, sai ce shi imaninsa ya ƙare. Ya ce kaji ɗan iska abuwa su ne suka faɗa, wai ba wai ina zan iya sama da ko ai ban faɗi suna ba, shege yana ta kunkun barkai, kaji wai imaninsa kuma hakan aka yi. A rawanin malam nan bai iya ɗora ba, ce shi ba iya imaninsa daga nan fa ya fa ƙare fa. Amma suka yi rigima da wani daga cikin ma masu rawanin ne, shi ma ya ɗan caccake shi, ya kaji ba shege munafiki, kan na faɗa kuma ko to daɗa. To shi dai wannan mai zagin ne ba wanda ya tsoron ba, shi wanda ya ji tsoron shi ne kawai fa ya zo yana ta rikita mutane, amma wai ya ce wai imaninsa daga nan ya ƙare, kuma ya ce fa a fito ba makawa. Eh kauce. To wannan kenan. To jaraba Allah kenan. Wala nablu wannan akhbarakum, duk abin da kuke faɗa Allah ya ce sai mun gwada. Duk abin da ka faɗa ba gudu ba ja da baya, ce oke ku ɗauki sunan wancan, zai ce da mala'iku. Sai an samu wata gaba an riƙa da kai a gani ba gudun ba ma ja da bayan ko ka ƙarya kai. Allah ya rantsuwa ya ce sai ya gwada. To saboda haka duk abin da muke faɗa sai mu rinka aunawa. In mun faɗa ma mai girma mace astaghfirullah, ko mu ce Allah in ka tashi gwada mu, gwada mu daidai imanin mu. Wannan shine ka gwada Allah ka yi. Amma in dai ka ce kai fa wallahi ba wani abu da Allah zai sai ka samu tabati, to shi kuma ya ce wallahi sai ya gwada din kuma, tunda dai ka ja kanka ruwa. To ina dalili za mu rinka jawo kanmu ruwa, mu ce mu ragwage ne Allah ba masa bati. Yawwa, to sai ka mun zo abin ya zo da ragowa. Amma in kaga an zamba da abu an buga an kada an yi waƙi'a mai naci, kamar wannan waƙiyar da muke ciki, ai kaga mai naci ce ta dame mu, amma Allah ya ƙi janye ta. Me yasa? Ai haka muka ce duk tsanani komai wahala ko mun kunci ko mun wuya muna nan. Ya ce to bari mu gani. Ya turo mana jaraba mai naci mai naci mai ɗaci, har yanzu ana ta fama da ita. Ka gani ko akwai jaraba da ta wuce a ce ka shekara 10 baka ga Malam Turu ba? Shekara 10 malam, ai asarar ta yi yawa.
Asarar ta yi yawa, ta yi muni. Shekara 10, haɓa jama'a. An ce Imam Khomeini an taɓa shekara 15 ba a san inda yake ba. Wata rana shekara 15 ba a san inda Imam Khomeini yake ba, amma kuma ya bayyana, kuma harka ta ci gaba, aka yi ta yi a gani ko. To wannan abin da suke da su shak haka suka so su yi wasai da ai abin ya ƙi ina ya ƙi boyuwa ko an ce mai kaza a jihu ba su ya ji ana cas ana asko. To daɗa wannan kenan. To Allah ta'ala ka gaggauta yi mana afuwa. Bakin mu ya ja mana abubuwa da daman gaske, amma muna neman afuwa. Ko kilo ne ce abu mu san abun haka yake ba, da mu kira ruwa da yawa ba. To saboda haka wa iya mai naci ta dame mu. To Allah ta'ala ka jaye mana ita. Wazannu, sun yi tsammanin annahum la yuftanuna, ba za a jarabe su ba, ai la yumtahanuna ko la yamtahinuna. To shikenan aka ce kalla, Allah ya ce ba zai yiwu ba. Laysa al-amru kadhalika, ba haka muke ba. La ilaha illallah. To Allah ka jaraba mu daidai ƙarfin mu, ka jaraba mu daidai imanin mu. Allah ya ce ba haka yake ba, shi sai ya gwada haka kawai shaf. To wal hal laqad fatan alhalin fatanna alladhina min qablikum, ba ku san mun jaraba na gaba da ku ba, na gaba da ku a me, a daɗe a duniya, eh har da wannan ma na gaba da ku a imani. Ka ji fa Imam Alfa ya ce ungumu taigumu sai mu ɓuya a bayan annabi, duk guduwa muke mu ɓuya. Rasulullah yanzu ya za a yi ce a kujera kawai dai kuɗin gani. Imam Alfa ya ce ɓuya yake a bayan manzon Allah, in bala'i yayi bala'i gwarzan shi kenan annabin shi kenan gwarzan da mai sai ya baka izini za ka zama gwarzo. To Imam Ali ya ce yana guduwa ya ɓuya bayan annabi, yaya? La malja wa la manja minka illa, ba mafaka ba matsira a bakka, dole kai ne. Kamar yanzu sai duk ka gama wururin ka dawo, inda mafaka kake nema wajen tsira, Allah ya dole shi zaka dawo. La malja wa la manja minhu illa ilayhi. Ilo ne ya ce ai da Allah ake, i din da Allah ake, amma Allah yana aro, yana isti'ara ko ai ga can ya ce ai annabi ne a nan, la malja wa la manja minka. Kafi Imam Ali tauhidi ne da sanin waye Allah, amma sai ce la malja wa la manja minka illa ilayka ya rasulullah. Ya ce yi kenan sai haba annabi fa annabi ba matsala yi kenan jama'a. To yake cewa mun jarabu wanda suke gaba da ku imani, da gaba da ku a matsayi wajen Allah, da gaba da ku a daɗe a shekaru na wanda suka gabata. Duk dai mutum ya san ɓangarorin da nake nufi. Alladhina min qablikum, wanda suka gabace ku, min al'umam, na daga al'ummatai. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Saboda me Allah yake haka? Dan Allah ya sanar. Ya'lamanna Allahu alladhina, ba wai shi ya sani ba, a'a, ya sanar wa duniya wannan gwarzo ne, ya sanar wa duniya, ya ɗaga ka a gani, ya ce to wannan nawan ne. Amma wanda ya danna da gudu ya ce bye bye, ya ka dawo, ya gama gudun tsaf, ya yi kwana, sannan duk abin da ya zo ya ce a sai dai ya bai irin nan ba, ya ce Allah ko ce i, in ya gana ya ce to ai gudu ma sunna ce ko. Amma tambaya, sunna annaba, sunna wasiyai? To mun san sunna ko su yi danna da gudu. To Allah ya raba mu da danna da gudu, in dai ba a gudu a je a ba da gudunmawa a addini ba ne ba. To shine to sai ke cewa abin nan mun jarrabu na gaba da ku, dan Allah yana yin wannan ne domin ya sanar, ba shi ya sani ba, shi daman ya sani. A'a, dan ya fito da gwarazan haƙiƙa fili, ba na cika baki da hauragiya ba. Ka gani ko? Kuma abin nan kamar na jura ko? Eh, kuma ya sanar da masu ƙarya, ya tona asirin maƙaryata, wanda ya ce ba gudu ba ja da baya daga nan har wuri kaza ba kwana ko. To in ta tabbata wanda ya tsayu a hanyar cewa eh daga nan ba kwana sai guri kaza, to kaga Allah ya fitar da cewa wannan da gaske ne abin da ya faɗa. Wanda kuma ya juya baya, to daɗa kuma wannan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka gani ko? To sai ke cewa a wala alamanna al-kadhibin, ya tona asirin makaryata, shine ya tabbatar da makaryata, amma ba dan shi ya sani ba ne, ya sanar da wasu. Wa abin nan bi an rasabu Fil imtihan, domin sun sami abin gannan wajen abin da ya shafi imtihani, sun yi gwiwa a gani. Am ko kuma Allah ya ce, ko kuma kuna nufin am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati, ko kuma masu mummunan aiki, masu katobara a cikin aiki na al-kufr, a kafirci, wal ma'asi, ko kuma wanda ya ce shi musulmi ne amma yana sabawa, ko kuma wanda ya zamo ya amaluna sayyi'ati na kafirci ko sabo, an yasbiquna, su yi mana ɓadda kama. Shine an yasbiquna, suna nufin za su yi mana ɓadda kama, su yi mana shiga bultu, su kwafce mana, fa nu'jizu abin nan, mu gajiya abin da ya shafi daga barin abin nan, mu gajiya daga barin gano su. Suna nufin za su yi mana haka ne, nu'jizu an azabihim, mu kasa yi masa azaba, su cika mana ido. Shine an yasbiquna, kama yasbiqu sharidu man yuridu akhdahu fala yaqdiru alaihi, kamar yadda sharid mai fellewa ya tsere yake tserewa wanda ya felle daga wajensa. Kun ɗauka mu ma irin kowa ne za a yi mana, za a fita. Irin sharid shine kamar misali a ce tsuntsu a keji bob. Haka ma manzo Allah ke kawo batun cewa ya akulu dhi'bu shatul sharida, kura tana cinye wararriya akuya tana garke, sai ta mai ita tawaye, ita ta zama kawai ya tawaye. A gani ko kamar wanda aka ce a nan abin nan ka annan humurun mustanfira. To akwai mustanfara, mustanfara ita ce wadda an riga an yi ta dama ta daji, mustanfira kuma ta gida ce sai ta tawaye, kamar saniya ta tawaye ta gudu cikin ɓauna. To aka ce ita ce kura take cinyewa, amma da take cikin masu kiwon tafa lahalau. To haka nan ma mutumin da yake zura harka, ana tafiya a harkance, yana ɓallewa, to yanzu nan mayu sun samu. Kana fita daga zuga almajiran malam Zakzaky, to mayu sun samu. Sai a jika a PDP, a jika a APC, a jika a wane ne, a jika duk komai zaka mutum zai kuma ya ta tsalle, ya je can ya canza, ya je can ya canza, ya je. To ai ba garken sa ba ne, ya fita daga garke. To dada to sharidu kenan. Yace to mu ba haka muke ba, sharidu baya tsere mana, ko ya shara da gudu zai gama gudun tsaf ya gaji, a ce masa mu je man, ai kana hannu. Ka gani abin nan inda ake cewa yi Allah da yake cewa innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Sharidu ba in ya danna da gudu ya tsauka ya tsere, ya ce ina an ce akan wannan kalma Allah ya yarji'u, har sai da aka kusa tawayiya a lokacin annabi an saukar da wannan innahu dhanna an lan yahur, bawa ya ɗauka ba zai dawo ba. Wai sahabbai suka ce da annabi wannan ba larabci ba ne sam sam. Wasu daga sahabbai suka ce su ba su yadda ba, ya za a rinka musu wata magana ta daban. Sai wata nan manzo Allah ya haɗa gungun su, sai ya tura su a tabaligi ƙauyuka, amma su za a yi ba tabaligi. To da suka je garin sai suka tara yara suna irin wasa da ƙwarukan nan. Akwai wani abu da ake ce masa sarkin ƙwai, yawwa, wanda za a tsaura masa zare ɗan siriri, yaro ya saki fur. Sai suka tarar yaran garin a bayan gari suna da irin wannan wasan da tsuntsaye, in sun ɗaura tsuntsu igiya ya sakar, in yi ta papa ya suka inna zanna la yahur, inna zanna la yahur. Sai suka ce kai ka kuma fa annabi ashe gaskiya yake, Muhammadu ya iya larabci. To shi da bai ba kawai ya zo ya ce ka lura, ka san ko yanzu Hausa in kana son tsagwaron Hausa je kawai. To da annabi ya musu girama, ai girama take, eh girama, ya suka ce ba su yadda ba, su buroka suka sani wannan ma suka ce ma kwata kwata ma ba ma larabci ba ne. Sai annabi ya tura su ƙauye, suna zuwa suka da yaran gari a bayan gari suna wasa, sai inda sun saki tsuntsu sun daura mai igiya ya ɗauka ya gudu, bai san yana hannu ba. To shine shi ma Allah sai inda sai suka da suka ce mun tuba, ashe da gaske ne. Amma ba daga nan ba fa daina suka ba, sun ci gaba da challenging kala kala, kamar yadda Ustaz ya rinka ya malam Zakzaki hafizahullah, challenging kala kala kala. Ai sunna ce, ƴaƴan irin wayancan ne masu wannan challenging din, su ce yau an ce kaza, an yi kure guri kaza, garin kaza an ce kaza, yaya aka yi kaza, me yasa aka yi kaza, duk abin da ake ba sa jiwa sai kaza kaza, an yi kaza, ku kaza kure ne. To tunda kure kuke nema, ku je ku tattara kure ku samu Allah da kure ko da kurakurai, mu alheri muke nema. To wannan shine. To sai ke ce mana abin nan sharid baya tsere mana, mu ba haka muke ba, in ma ya share da gudu zai dawo. Man kana yarju liqa'a a ai ya amalu liqa Allah, duk wanda yake kuma ƙaunar haɗuwa da Yarda ta Allah shine ce alwusulu ila thawabihi, ya sami gamdagatar da samun lada na Allah. Duk wanda ya zama haka, fa inna ajalallahi la'at, kamar ma an gamu. Duk wanda Allah yake so an gamu, ka gaya musu kawai, in ji annabi. Inna ajalallahi la'at. Ana nan lokaci yana zuwa, ajalin Allah mai zuwa ne, za a gamu da Allah. Wanda kuma ba Allah yake so ba, ga can yake cewa la ya'ti la mahalata, haɗuwa da Allah tana nan tafi. Din mai soyayya ya ga Allah, ya haɗu da Allah, ba an ce ya gan shi da ido ba, a'a, ya haɗu liƙa Allah, ya haɗuwa da Allah, gan ya samu lada ga Allah. Wa huwa sami'u, kuma Allah yana ji ga mai faɗa yana so ya ga Allah. Liya qawalikum ga ayyukum alimu, kuma ya san wanda yake faɗa da gaske. Ko yau mutuwa ta zo in dai akan sayin ne, ko yau mutuwa ta zo in dai akan zara ne, ko yau mutuwa ta zo da kaji girme ce akai ku zo mu tafi gida, wallahi mutanen ba su da imani. A ce a kai ba kake cewa ko yau mutuwa kuma ga ta nan. Ta irin wannan abu in kana faɗa da gaske Allah ya sani, in ma da gangan ne kada yi kana hanga in ka gano wannan abu ya gaje ku duka jama'a, to a duka aje ina. To shi kenan, da Allah yana ji kuma yana sane da mai da gaske bil ahwal, da halayen mutane. Wa man jahada ai ta'iba fittiba'i awamirillah, wanda ya ji jiki shine jahada, wanda ya ji jiki wajen bin umarnin Allah. Kai ka san ba wasa ba ne, ka ji ba jihadi, ka gani ko? Wallazina jahadu fina, duk wanda ya ji jiki saboda mu, lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce mun na rantsi sai na gwada masa daidai. Duk wanda ya ji jiki saboda mu. To kuma haka kawai kwanta a gida ka ce wai Allah gahurur rahim, to kaga gahurur rahim ko ka je ba nauyi ai ta hure ka, ka gani, to ka je gahurur rahimun ne. Amma Allah ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu, duk wanda ya ji jiki saboda mu to kadai kansa yawa, in ji Allah. Wanda ya kifa shi ma kansa yawa. To kaga ja abin nan, Allah ta'ala ka taimake mu mu yi irin wannan kalma da Bahaushe yake cewa iya ruwa fidda kai. Fit ba fa inna ma yajahidu lil nafsi, to ku sani kansa yawa, li'anna thawabal jahidu, domin sakamakon mai wannan ƙoƙarin yarji'u ila nafsil Mujahid, zai koma ga shi nafsin Mujahid din ne. To Allah ka sa mu zama mujahidina alhaqiqin fi sabilika. Inna Allah la ganiyun, kai ku sani fa billahi allazi Allah mawadaci ne an jihadil mujahidi. Kai mujahidu kar ka ɗauka Allah kake wa. Laganiyun an jihadil Mujahid, in kana nan Allah ka taimaka ma to bai na yawwa. Wata rana wani an kwazin tsama waƙiya a wani gari, wannan ne masu auren kai, sai ya shuru ya ce ni ba ma shi bai ma ga amfanin mala'iku ba. An lura an bugu an ci, ya ce shi wallahi bai ma ga amfanin mala'iku ba. Can kuma sai ce kai ko da yake Allah ma ya san shi muke, amma ga ina ya bari ya cin uban mai. Ka lura ba. Kaga wannan wasu ga suna nema su mai da Allah kamar ko kakansu ko wani abu. To ƙarancin idraki akan shin wai waye Allahu ɗin nan ne ma tukunna. A gani ko waye Allahu ɗin nan ne wai? Shi ba ya ce bai bari, shi ba haka yake ba. In baka ce fa sai ya gwada. Ba shi yasa wannan da nake cewa wani bafaire muna zaune a makaranta ya ce wa ni ba ruwana da wata gwagwarmayar addinin musulunci, haka kawai Allah za ka ce za ka yi addini shaf, ba ruwana. Kana cewa za ka tsaye za ka yi addini, to duk abin da ya annaba ca zai ya gwada ka. Ina dalili ni ko da ba annabi ba, ai ta zazzaga min bala'i ina ji in dai ruwa rijiya. A wannan yi kuma fikirar dan faira ke, wani dan faira ne yake cewa yi wallahi ban da za a yi jaji wa kansa, inda Allah ya ce sai ya gwada, to ya za a yi ko ya je ka kawai ya ce Allah gwada shi, ko dinki yake ba wai shi ko tela ne shi wallahi ba zai kai Allah ya dinda bai gwada shi wajen gwajin. In aka wasa. To daɗa wannan kaga ai wani abu ne kamar raha, amma ko akwai matsala ko. To gara shi wancan mai cewa to ko da yake ma su ma mala'iku ai suna gani, ai Allah ma yana gani, ai ya san shi muke ya ba su, ka gani ko. To kaga shi wannan ana tunanin akwai ɗan wasu ɗan abubuwa a ka yawwa. To kaga kaman irin wannan wani fa da ya je wai Husainiya zai wuce kawai ce ye Allah haka kai wa Allah zai ki wulakanci. Ka san na taɓa baku labarin wani aiko wanda shi tsaya ya ce kai ye wato Allah haka ma kai wa malam zaki, ya ce to wallahi na daina sallah. Ko baka lura ba ya kuje ya daina sallah.
Akai da kyar da tarihin annabawa da wahala da gwamnati. To shikenan. Amma dai wallahi abin da aka yi masa Zakzaky, shi ya yarda Allah ne zai ba da kariya a nan, amma ya aka yi bari aka yi haka? To ai da manufa. Yanzu shi fa ce sai ya gwada. Yanzu Allah sai bai gwadu ba? Ya ci ko bai ci ba? To yanzu a je lahira wani ya masa hamayya, ko a nan in kace shugaban yan gwagwarmaya, wani ya ce ya ga wannan ma kamar yaya, ta yaya, ‘ya'ya nawa ka rasa, jini nawa ka rasa? Shi jininsa gaba ɗaya da ya ƙare, shahidi ne, shahid Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Amma dubi yadda Allah ya da abinsa. A gani ko? To saboda haka al'amarin Allah babba ne, ka yi mana da kanka. Mu dai mun zo biɗa alfarma, ba abin da muka iya, ba abin da muke tsinanawa wagga harka, ba abin da muke tsinana mata, mu ne muke ta ƙaruwa da ita. Wannan bawa naka da ka tayar da shi wahala muke taɓa shi, ka yafe mana, ya yafe mana, ku yi mana alfarma, alfarma annabi, ko an far mana mu dake. Inda Allah ya mana alfarma zai yi mana alfarma, to ko an far mana in Allah da za mu dake. Yawwa, to muna neman wannan alfarma din lokacin da aka far mana to ya zama ba ma kyarma. Yawwa, to alhamdulillah. Ya ke cewa in kai mutum ya yi wa kansa domin ladan hakan zai koma ga shi mujahid din. Ya ce inna Allah la ganiyun anil alamina, tabbas Allah mawadaci ne ga dukkanin alam, duk alam siwa Allah ta waye bai damu ba. Alam gaba ɗayan alam siwa Allah ta waye, Allah maɗaukin sarki bai buƙatar su, baya buƙatar su. Ka gani ko? Akwai wani bawan Allah mai fasafa da yake cewa irin su Sheikh Turi ana buƙatar su a harka, amma ba wai Allah ne yake buƙatar su ba, in ba su ba zai iya al'amarinsa ba. A'a, a harkar ne mu da muke da rauni muna da buƙatar su. Allah kai ba mabuƙaci ba ne ko? Yawwa, to mu kai in kai baka, mun san kai da an baka buƙatar su, amma mu muna da buƙatar su. Allah a taimake mu, a dafa mana dan daraja Annabi Muhammad sallallahu dan daraja Sayyida Zahra, a taimake mu akan su Sheikh Turi. Ha gani ko? To wannan kenan. Saboda haka Allah ba mabuƙaci ba ne, mu ne mabuƙatan, ko buƙatar tamu ta bayyana a fili sarahatan. Ka gani ko? To daɗa Allah ta'ala ka dafa al'umma annabi da iyalan gidan tsarkaka. Ina jin kamar ƙarshen ayar da muka yi da zango ne ko?